نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a kowace ranar Talata. Yau muna Talata, 2 ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 22, 24 go? 24 ga watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam in saka 2024, idan labarin ya inganta. 23 ko? Da 23. Muna cikin littafin Babu Sahau. Hadisin za mu tashi hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shaida da shi, ya ce Abdullahi dan Mas'ud sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi na cikin sahabbai guda 40 da suka yi farko farkon shiga musulunci. An ce a jero sahabban da suka fara karɓar musulunci da wurori, to Abdullahi dan Mas'ud shi na cikin sahabbai. In an jero duk sahabbai, to sai an jero shi yana cikin na 40, ko ya zamo na 10 ko 15, ko ba a wuce 40 dai ba a sa shi ba. Kaga yana cikin harko harkon shiga musulunci. Sannan Abdullahi dan Mas'ud asalinsa ba dan Madina bane, ba dan Makka bane, tahowa yayi karɓar kalmar shahada da wa manzon Allah hidima da kuma taimaka ma addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mai gaman katar, ya hardace Alkur'ani ga bakin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya wa Annabi hidima, sannan kuma ya yi abubuwa da yawa waɗanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi wurare daban-daban. Daga ciki, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aike shi ya hau icce ya ɗibo masa 'ya'yan itace. To Abdullahi dan Mas'udu sai ya tsulum, sai ya haye icce. Yana haye icce, to bai da yake bai da tsawo kuma anaha yana da kamar ramammen jiki, bai da kiba, a san an haran masilili haka. To shi yana haye iccen nan ya ɗibo 'ya'yan itace, sai sahabbai sun haga kwabri ne silallai, sai suka yi dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Atadhaku min saqi ibn Mas'ud? Kuna dariya kwabrin dan Mas'ud?" Suka ce: "Ya Rasulullahi, bai da kiba, silalluna kwabri, mun yi laihi don mun da." Sai ce: "Wallahi waɗannan kwabri nashi da za su zo ranar alkiyama a aza saman sikeli, a kawo dutsen Uhudu." Ku diba nauyin dutsen Uhudu, mun taɓa lissahi nan cikin masallacin ga, kamar tsawo ne zai kai zuwa Dange. To dutsen Uhudu da za a zo da shi a aza saman sikeli, a kawo kwabrin dan Mas'udu, waɗanga silallun da kun haƙa, ce wallahi kwabrin dan Mas'udu zai rinjayi dutsen Uhudu saboda imani. Kun ga wannan shaidu ne na ɗai. Sannan da kai ne ya taɓa tara almajirin shi Abdullahi dan Mas'ud, ya ce musu: "Na hardace sura a cikin ga manzo sallallahu alaihi na Alqur'ani, sura 101." Cikin sura 114 na Alqur'ani ya hardace sura 101. Kaga sura nawa? A'a, sura 13 ne, goma ba uku ba, yawwa. To sura 13 su ɗaya an bai hardace ba ga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sa cikin kira'o'i guda bakwai akwai kira'a dan Mas'ud. Kuma wata rana manzo Allah ya kira shi dan Mas'ud, ya ce masa: "Abdullahi dan Mas'ud, zo." Sai ya zauna, sai ya ce: "Ya Abdullahi dan Mas'ud, iqra alqur'ana alayya, karanta min Qur'ani." Sai ce: "A aqra ya Rasulullahi alayka wa qad unzila ilay? In karanta ma Qur'ani alhali kai an ka sauka mu Qur'ani?" Sai ce: "Wa ana asma'u min gairi, ina son wani na ya karanta in saurara." Saboda kaga manzo Allah na zaune, ko ba ka ba a ce kai karatu dan zaka ɗau makarkata, kamar a saka tafsiri su dai rubutu su kewaye ka ana saurare ka. Kaga duk yadda kake da ilimi za ka ga akwai matsala, zaka ɗau makarkata. Sai dai ya ce: "Ni ina so in saurari Qur'ani ga wani na, wani ya karanta in saurara, kuma kai nake son ka karanta." Shi ne sai Abdullahi dan Mas'ud sai ya fara karatun Alqur'ani. Shi ko da zai karanta sai ya ɗauko Suratul Nisa. Suratul Nisa tana maganganu abubuwa da yawa, ga alƙiyama, ga bayanin halittar mutum, ga haƙƙin mata, ga mi ga mi, duk ta tattara abubuwa. To shi ne sai yana cikin karatu sai ya kai wajen wata aya inda Allah ke cewa: "Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida." Wannan aya tana bayani wai kai manzo suna sama, ya zaka samu kanka idan muka zo da kowace al'umma ranar alkiyama da mai shaidunta? Annabi Isa Za a zo da al'umma ta shi zai shaidun al'umma ta sun yi imani da shi ko ba su yi imani ba. Annabi Ibrahim za a zo da shi da al'umma ta sun yi imani da shi ko wani annabi yana gaba, al'umma ce na baya. Kai, mun ji daɗi muna bayan Annabi Muhammad, wallahi mallam, sallallahu alaihi wasallam. Don in kana cikin waɗancan annaba baka da garantin kai imani, saboda masu imani cikin waɗancan al'umma suna da yawa ko ba su da yawa? Ba su da yawa wallahi. Don Annabi ya ce ya ga wani annabi babu wanda a bayanai, an gwada mai lahira, an gwada mai duk annabawa. Ya ce wanda ya kowa goyon baya masu al'umma da yawa shine Annabi Musa alaihi salam, saboda Bani Isra'ila sun bi shi da yawa. Mutanen nan da suka kafirce ma Fir'auna, kun tuna kissa ai, da suka kafirce ma Fir'auna suka ce sun yi imani da ubangijin Annabi Musa. To Annabi Musa ya samu magoya baya da ba. To manzo sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce masa, in mun zo da kai, kai manzon Allah, ya zaka samu kanka idan muka zo da kai, kai annabi, shahidan, kana mai shaidu, ala haula'i, akan wannan al'umma taka? Wagga magana cewa za a zo da manzon Allah ranar alkiyama, ayar Qur'ani, zai shaidi al'umma ce, kuma akwai wanda ba zai rayu da su ba, kuma dole sai ya ba da shaidun su. Sai Annabi ya zubar da hawaye, dole sai aza kuka. Abdullahi dan Mas'ud yana karanta wannan aya sai ce fa izan aina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tazrafan, sai ga idanun manzon Allah suna zubar da hawaye. Fa qala hasbuk, hasbuk. Sai ce ma dan Mas'udu, ya ishe ka, ya ishe ka, tsaya haka nan, tsaya haka nan. Ko yanzu dai ka rera min Qur'ani, ka ƙara tunatar da ni lahira. Dan Najeriya dai za ka ana karatun Qur'ani bai kuka. Yanayin mu environment mu na ko Makka in ka bi sallah su dai sina sai ga Larabawa, ko da baka jin Larabci ai kana jin ana cewa waqina azaban nar, ai ka ji azaba, ka ji nari, ko da baka san fassara ba, ai azaba dai azaba ta, nari kuma nari ta, wuta, ko ba haka ba? To amma sai ga dan Najeriya wuki wuki da idanu. Allah ka agaje mu. To na'am, to Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai zo ranar alkiyama yana mai shaidun wannan al'umma. To shine sai manzon Allah ya zubar da hawaye. Kaga wannan falalata dan Mas'ud ya karanta Alqur'ani, manzon Allah ya yi ya saurara, yana cikin falalarsa. Sannan akwai hadisi wanda Imam Suyuti ya kawo game da falalar dan Mas'ud, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bi har da Alqur'ani ga sahabbai guda huɗu: khuzul qur'ana min arba'in, Salim maula Abi Huzaifa, Abdullahi ibn Mas'ud, Mu'az ibn Jabal, Ubay ibn Ka'ab. Manzo Allah ya ce waɗannan sahabbai na guda huɗu, ku je ku nemi har da Alqur'ani gare su. Idan manzon Allah sa sama bai musu signing ba, bai amince da ƙira'a su ba, sun iya karatu, yana ce aje a nemi ilimin Qur'ani gare su ba. To Abdullahi dan Mas'ud yana ciki. Kissa ce ta ƙarshe wadda ta hiban shawa, tana cikin Sahih Bukhari. Lokacin da za a yaƙin Badar, Abu Jahali wanda ya wahal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa da yawa sun yi ta faruwa game da Abu Jahali akan Annabi. Annabi sa har mari na faɗi mai yayi ce saboda adawar da yake da mahaifinta. Ran nan ta gito sai ɗora mata mari. Abu Sufyan shi na gwamnan Makka a lokacin, sai ɗaya na faɗi mata aza kuka, sai ta zo ta same shi, ya ce da ya ta lahiya? Ta ce Abu Jahali Amr bin Hisham mahaifina, don ɗan uwan Annabi ne. Ta ce shi ɗora min mari. Ya ce ta su mutu. Yanzu Allah bai ma sani ba. Sai ɗaya zo da ita na Abu Sufyan, ga muruwa, gashi sarki, kuma gashi ɗan dangi, don haka in ya ce a yi ma hukunci, za a yi ma hukunci, kuma gashi shugaba. Da zuwa ne sai ce ni ɗaya Annabi Muhammadu ta yi ma ta yi ma ka ɗana mata mari, kuma bai musulunta ba. Amma saboda ya ga adawa ta yi yawa, a aka ka adawa da mahaifiyar mutum, sannan kuma adawa ka cire ta da gare shi ka koma maɗiyarsa. Eh, kaga wannan kahircin ya ɓaci. Sai ɗaya ce masa kallo na ni ga ta yi ba daidai ba. Sai ɗaya ce taso, ta taso, ta ce, ya ce ɗaɗa mai mari, ya ɗaɗa miki mari. Aka zo aka gama manzo Allah, manzo Allah ya ji mu yayi murna, ya ji daɗi akan abin da Abu Sufyan ya wa diyarsa na Fatima. To kaga Abu Jahal yayi abubuwa da yawa na lalle tabbas baban jahilai ɗin nan na Abu Jahal, Abu Jahal, Abu Jahal na. To a yaƙin Badar, Badratul Kubra, wannan yaƙi na da manzon Allah sa sama ya ce duk wanda ya halarci yaƙin Badar, Allah ya ce ya gafarta mai duk sabon Allah da zashi ya ce ya sabon Allah, Allah ya ce bai gone shi, ya sa shi aljanna. In dai ka halarci yaƙin Badar, certificate gare ka automatic daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, directly ila aljanna. Don haka da Abu Jahal ya halarci yaƙin, sai akwai wasu yara matasa guda biyu, sai suka zo wajen Abdurrahman ibn Auf, suka ce Abdurrahman ibn Auf, muna son mu tambaye ka, wai wa aka ce ma Abu Jahali? Ya ce to saboda me kuke tambayi Abu Jahali? Mun je yana zagin manzo Allah. To in kun gane mi za ku yi mai? In mun gane yau za mu ɗau mataki gare shi. Shikenan, ya ce ni ko na yi muku alƙawari in ya zo yaƙin gazan nuna muku shi. Yaƙi ko na tabbata, Abu Jahal ya zo, an ɗauko shi cikin darbuka da sojoji yara ne suna kewaye da shi, ba a ma bari ya tamna ƙasa, ba a bari ya taka ƙasa. Saboda mi? Saboda matsayinsa. Sai ɗaya ce kun ga wancan, kun ga dawakin can, kun ga waɗancan mutane da na ƙasa da na sama da wanda suke kariya ta duk rayuwa ta aka kariya shi Abu Jahal. Ana gaya ma yaran sai suka zara takubansu, suka sheka da gudu. Guda ya sari dokinsa ga wuya sai ya faɗi jicce. Guda ya sari wato me yake da suna wuyan shi Abu Jahal sai ya faɗi. To ko da ma shi Abu Jahal ya taɓa ɗaɗa ma Abdullahi ibn Mas'ud mari. Kaga ya saba da mari mutane. Akwai lokacin da manzo sa sama ya fito da safe, tun da sassafe an yi sallah asuba, sai cewa zai je gidan Abu Jahali ya karanta mai Alƙur'ani. Karanta ma Abu Jahali Alƙur'ani a matsayi ne a lokacin da daidai yake kamari kwamandan sojoji ka yi tsaye baka bacewa, kuma ana fareti aiki sabo kenan. Kaga kama rama mutane don wani bai ma sai da zai yi da kai ba. To Abu Jahali saboda duniya yaka jayayyar ita yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na duniya gaba ɗaya, shi ma kahiri ne na duniya, ba na Makka dai ba, na duniya. Ka ko ina shina da fasinjoji, shina da yara. Don haka lokacin da Abu Jahal ya halarci yaƙin Badar kubura, babban Badar, sai dai yau to sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce yana zuwa ya karanta ma Abu Jahali Alqur'ani. Manzo Allah sai ya ce, "Dan Mas'ud, kana?" Ya ce, "Ƙwarai." Ya ce, "To shikenan, wace aya za ka fara mai?" Ya ce, "Daha, zan karanta mai Daha da farko har ƙarshe." Shikenan Abdullahi dan Mas'ud ko ce, "Manzo Allah, kai min addu'a." Yatti to kama hanyar da yayi a zuwa gidan Abu Jahali, ga security da aka kuna ba ku misali da ƙwaƙwalwa ka iya ganewa. Daga ƙarshe sai ya samu shiga gidan, ya tsaya, sai ya fara kira'a yana karatun Alƙur'ani. Mutane suka zaburo zan su sare kan dan Mas'ud, kuma sun haka ne ɗan ƙarami, gashi bai da tsawo, gashi ramamme. Sun haka ya za a yi, wani bai iya wata, wani in ya datsa ba amma san inda da datsa cikin nama ne ba. Sai Abu Jahal ya ce, "Ku ƙyale shi, ni an ka turo yawa karatun Qur'ani, don haka ni zai mai hukuncin da dace da shi." Don haka sai ya taso da kai ne ya jido saman darbuka, sai ya kihe Abdullahi dan Mas'ud mari, sai hancinsa da idanun suka zubar da jini. Da hancinsa da idanun suka zubar da jini, sai ci gaba da karatun Alkur'ani, sai da ya kai ƙarshen Suratu Taha, kul kullum mutarabbisun, har zuwa ƙarshe, fastarabbasu fa wa to ayat ta kwanta min, fasta alamuna man ashabu sirati sawi wa man hijra. Jazakumullahu khair. Yana kai daidai ayat sai ya ƙare, sai ya hita. Abu Jahal ya bushe da dariya, ya dariya. Yana zuwa wajen Annabi sai manzo Allah ya ga Abu Jahali, sai ya ga Abdullahi ibn Mas'ud hancinsa da idonsa suna zubar da jini, kuma ya ga bakinsa kamar ya ɗan kumbura haka. Sai yake tambaya sa me faru. Kayan Abdullahi dan Mas'ud ya ba da labari, sai ga Jibrilu ya jido, mala'iki yana jidowa, sai ce, "Allah na gaishe ka." Sai bushe da dariya, sai ce, "To Jibrilu, hada amarin sahabi na akan yayi yaƙi ga shugaban jahilai, babban kahirai, kuma kamare?" Sai ce, "A'a, ni ba ina dariyar marin da aka yi masa ba, ina dariyar wancan da ya mare shi, wanga dan Mas'udin ga shi zai kashe Abu Jahali idan yaƙi ya kama." Yanzu na ɗaya muna haske ga hikaya don a gano kila abin da ake nuyi. To sai aka zo wajen yaƙi, da yaƙin aka zo, su waɗancan yaran matasa sun sa guda ya sare doki, guda ya sare wuyan Abu Jahali. Abu Jahali, Abdullahi dan Mas'ud shi ko shi na tsallakar gawa, shi na tsallakar gawa. An ce to lanna Umar yayi magana, sai in ya ga gawa sai ya ce, "Manzo Allah, fulanun shahidun, wani ya yi shahada," tun daga yaƙi ne ko musulmi ne. Sai manzo Allah ya ɗaga kai yayi haka, na'am, kamar ishara, eh, gaskiya ne, yayi shahada, dan aljanna ne. Fulanun shahidun, Umar na ta hodi da ya nuna gawa ga an haka cikin ta musulmai ce, kuma yayi jihadi, Annabi na shaidu. Sai ce Umar ce, ai yayi shahada. Sai manzo Allah ya na'am. Sai da an haka wajen wani mutum, kai jama'a akwai tashi hankali. Sai ɗaya Umar ya ce, "Fulanun shahidun." Sai manzo Allah ce, "Kalla wallahi laqad ra'aytuhu fi nari fi aba'atin qallaha qabla an tuqsam." Na rantsi da Allah na gane cikin wuta akan wani malum malun da ya ɓoye na kayan ganima gabanin araba. In kila da za a zo a raba abin da zai samu ya yi abin da ya mi ya ɓoye, amma saboda ya yi cin amana, ya ɗo abin da ba nashi ba ya ɓoye kuma a yaƙi, akan haka nan manzo Allah ya ce, wallahi ba dan aljanna ba ne, dan wuta ne. Allah ya kare mu. To yanzu Abu Jahal yana ganin dan Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yana tsinkaya tai, sai ɗaya tsulul, sai ya haye ciki ne, sai ya ɗauki takobi, sai ya dace kai ne ya raba biyu, sai ya ɗauki kan, sai ya kawo mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana kawo kan wajen manzo Allah, sai ga Jibril ya jido yana dariya. Sai ce, "Ka tuna bayanin da na faɗa ma game da abin da zai faruwa tsakankanin shi Abu Jahali, Amr bin Hisham da Abdullahi bin Mas'ud?" Sai ɗaya manzo sallallahu alaihi wasallam ce, "Eh, lalle na tuna." To kaga waɗanga kissoshi ɗai sun yi muna isharar waye Abdullahi bin Mas'ud. To mu kuma makaratu ne mu ji. Wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yayi muna sallah. Falamma sallama, lokacin da ya sallama sallah, qila lahu, sai aka ce ma Annabi, ya Rasulullah, ya manzon Allah, a hadatha fi salati shay'un, wani abu ya faru cikin sallah halal?
Faƙala, sai annabi ya ce masa habbai, wa ma za ka mini halan da kuke cewa wani abu ya faru? Kalu, suka ce sallaita kaza wa kaza, kai muna sallah raka'a kaza da raka'a kaza. Ma'ana dai bata cika ba sallar. Kamar yanzu misali sallar magariba gada mun kai, sai in raka'a biyu sai in sallame. An gane? Kaga ba biyu akai ba, uku akai. To yayi musu wata sallah nan ba a faɗi kowace sallah ce ba. Sallolin da aka yi cikakku sai yayi bai cika ta ba. Sai suka ce ma manzon Allah sai sama wani abu ya faru halan? Ma'ana abin suke ni wani abu ya faru, shi an yi ma wahayi an rage sallah? Don mu san, don mu ba mu jin wahayi. To shi manzon Allah ya ce musu min faru? Suka ce lalle ai muna sallah raka'a kaza raka'a kaza. Sai manzon Allah sai sama ya miƙe tsaye ko masana rijlaihi, sai annabi sai sama ya lankwashe kawahunsa, wasta qabala alqibla, sai huskanci alqibla, fasajada sajadataini, sai sujuda sujuda guda biyu, summa aqbala ala nasi. To sujuda gada yayi guda biyu, wace irin sujuda ce? A'a, summa sallama, sa ne sallami. Wace sujuda ta yi yanzu? Fasajada qabla salam, fasajada sajadataini summa sallama. Wace sujuda ta? Qabliya ta. Yawwa, qabliya ce. Saboda kun ga kahin a sallame an ka gaya mai an yi ragi cikin sallah, sai ya yi ya lankwashi kawahu ne, ya yi sujuda, ya ɗauka ko ya sake sujuda, ya ɗauka ko tare da kowace kabbara. Kun san ba a sujuda kawai mutum ya taibe ce Allahu akbar. To dai kari sai ya sallame. Bayan ya sallama sallah sai ya musu ga magana. Summa aqbala ala nas bi wajhihi, sa'an nan manzo Allah ya fuskanci mutane da huskarsa. Fa qala, sai ya ce musu, ku saurara ku ji, innahu law hadatha fi salati shay'un, inda wani abu ya faru cikin sallar ga, an ba'atukum bihi, da na baku labari. Inda an ce raka'a biyu za a yi, ban yin raka'a biyu sai na fara faɗa muku don ku shila ku raka'a nawa za ku yi. Ni walakin innama ana basharun mislukum, mutun nake irin ku, an sa kamatan sauna, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Manzo Allah mutum ne irin mu. Ni ake nuhi da mutum irin mu? Mutum ne da muke, sai dai matsayi ka san ba guda ba ko? Abinda ake nuhi da mutum, jinsi na mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cin abinci, mutum na cin abinci. Manzo sallallahu alaihi wasallama shi na aure, mutum na aure. Manzo yana zuwa kasuwa ya kasa sana'a a to a sai, mutum yana zuwa kasuwa ya kasa. Ba ba ina so in kwatanta mutum da manzo Allah ba, don a kula. Ina so in faɗa muku cewa annabi ba mala'ika ba ne, annabi ba aljani ba ne, annabi mutum ne. Domin duk siffar da zaka ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baka ba shi siffar al-insan ba, ka rage mai daraja. In ka ce mai mala'ika, shugaban mala'iku na duniya gaba ɗaya Jibrilu masinjan manzon Allah ne. A kware ku Allah ka aiko shi ka ce ka gaya mai ga da gani ai ka san safir, Jibrilu safir masinja ne, haka yake cikin hadisi. To kaga in ka ce mai mala'ika ka rage mai mi? Ka rage mai daraja. To in ka sake ce mai aljani, laihin ka ya yawa. A kware ku manzon Allah mutum ne, sai dai mutum cikin mutane, amma ba irin yadda muke ba. Yana da wasu keɓaɓɓen darajoji da Allah maɗaukakin sarki ya bashi waɗanda mutane ba su da shi. Kuma na yi ta faɗi, sai dai saboda muna da mantuwa. Mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Na ba ku labari cewa Baraka Ummu Aiman ta tashi da dare tana cikin ciwon ciki sosai, tana jin yunwa, tana jin kishirwa, sai ta ga bolin manzon Allah cikin kwatarni, sai ta bulbule ta shayin. Ba ta san bolin annabi ba ne. Hadisi yana cikin ashba alkali el ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Annabi ko da tashi ya ce ina kasko na da nake boli? Ce wallahi na tashi da mawuyaci. Ita tana cikin mata take guda takwas da suka reni annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin ciki baba ne ya rasu, aka haihai da wata 4 da yan kwanaki inna ta tar rasu. Kaga marayi ne gaba, marayi ne baya, gaba ɗaya. Kuma ubangiji ya yi irin wannan domin wani abu, don ya zamo aya gare mu. Don kakka ɗauki cewa don baka da uwa baka da uba kamar Allah bai son ka, ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin wani wa'azi ne Allah ya kawo don ya zama muna ishara. So nana Ummu Aiman, Baraka Ummu Aiman, wanda ake ce ma Ummu Aiman, sai ta sha bolin annabi. Sai annabi ya ce tun da ki sha boli na baki sake ciwon ciki har abada. Tsakaninku da Allah, wani mutum na aka shan boli ne ya maganin ciwon ciki? Kaga da ganin cewa manzo Allah don an ce ma mutum na kakkai kwatanta shi irin wa irin ka. Sifatu rasulullahi awsafu malaki wa in kana ma'dudan min al-insi bi shakhsi. Manzo Allah siffofin manzanni gare, amma kuma ɗabi'un mala'iku gare ki. Ko da yake ana lisa cikin mutane a wajen lisahin jinsi, amma yana da ɗabi'u irin ɗabi'un mala'iku. Me ya ɗabi'un mala'iku wanda muka sani guda? La ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah ga abin da Allah ya umurce su. Kaga siffa ce. Kai ko san mutum, ka ko san mutum bai cewa bai saba ma Allah. A ƙwarai ko cikin ma sabon Allah muke, Allah dai ka gaje mu. Na'am, to manzo sallallahu alaihi wasallama kaji wannan ko? Na biyu, Cikin mu'jizan manzo sallallahu alaihi wasallam, wata rana yana jin boli, ya ce ma Abu Hurairah, ka faɗa ma itatuwan can ina kiran su su zo su yi min katanga, ina son yi boli. Wani mutum Allah ya yi wanda ya haka? Abu Hurairah ya zo wajen itace ya ce musu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo ku yi mini katanga, ina jin boli. Yana jin boli. Suka ɗauko sanyin su da innuwan su da kunnuwan su da itatuwan suka zo suka kare kamar an yi gina. Manzo Allah ya je boli ya kare. Bayan ya kare ya ce, Abu Hurairah, na kare, ka gaya ma itatuwan na ce ko ne kuma inda yake. Kowane icce Abu Hurairah ga masa kowane icce kuma inda yake. Akwai mutum da ke irin haka? Nana Aisha take cewa shigan mu a Madina akwai wani gari kwano guda ne. Wannan garin kwano guda ne, manzo sallallahu alaihi wasallam tun shigar su Madina shi ake ɗiba a sa cikin tukunya a ci abinci har an ka shekara 10 bai kare ba, saboda annabi ya tafi shi. To akwai mutum da irin haka? Take cewa sai da mun kai ta kaba mun haƙare na rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, garin bai kare ba. Bayan mun kare muna nan muna ta ibada, muna ta karantar da ɗalibai da sauransu. Ran da muka haɗu muka yi ittifaqi ya kamata mu auna mai game rage, ko da ma annabi ya ce musu ka auna, ana auna ko da suka zo suka dawo babu shi ya kare. Garin daga can an ka ɗauko shi can aljanna. Allahu akbar. Kaga wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan akwai lokacin da na Aisha ta biyo shi lokacin da ya tsuguni ta yada hitila, sai ta ga bata ga tsugunnin sama, sai take tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam, miki faruwa na ka tsuguna halan baka kuma? Sai ce ai mu taron annaba in muka zo za mu yin kashi ƙasa ka cagewa ta haɗe kashin mu. Wannan yana cikin ashfa. Kai wane na duk Najeriya waƙa ka dai gane. To kaga ko an ce ma manzon Allah mutunna baka iya jingina mutum irin wa irin mu. Jama'a mun fahimci wannan ko? Don haka da manzo suna sama ya ce lalle mutum nake, an saka matan sauna, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Kenan yana nuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallama kuma Allah na iya sako masa jarabawa ta mantuwa kamar yadda wasu mu ma muna iya samun jarabawa cikin sallah. Don ɗazu ina ganin sallar asar ta ne kai ga raka'a ta huɗu nan, ga raka'a ta huɗu kaga Fatiha aka karanta, sai ni karanta Fatiha sai ni shiga la uqsimu bi hadhal baladi. Sallar asar kuma cikin zuciya ina nan ina ta karatu har na yi nisa, da yake gaskiya ba alfahari ba, ina da saurin karatu. To sai ɗaya na yi nisa ina ta sauri, sai can kuma rayuwar sai ta dawo mini cewa raka'a ta huɗu nake, domin a karatun da nake nan na ɗauki raka'a nawa ne? Biyu ne. Don haka kaga akwai wasu biyu in na tusa su sun zamo nawa? Ga uku ga biyu sun zamo biyar. Kaga na yi ƙari saboda rayuwa. To haka rayuwa take. Don haka kaga mutum ya yi sallah ya yi mantuwa ya kwafta wani abu ko haka ba, to sai dai a yi hankuri. Dan Adamu mutum ne yana mantuwa kamar yadda manzon Allah ne ya faɗi cikin hadisi, an saka matan sauna. Sai manzon Allah sa sama ya ce masa habai, fa idza nasitum, idan nin manta, fa dhakkiruni, ku tunatar da ni, ku yi min subhanallahi. Kai ko liman in dai ba irin rabuwa kai da ƙasa gaba ɗaya ba, an kai ma subhanallahi, yana da kyau ka dawo ka karɓi subhanallahi. Ba a taɓi kamar yadda ake yi ko mata, taɓin mata na haka hadisi ya nuna. An gane ko? To ina muke? Wa idza shakka ahadukum, idan ɗayan ku yake kokonto fi salatihi, cikin sallah ce, kana sallah kana kokonton raka'a nawa kai, shin biyu ne ko uku, saboda yanayi ana cikin abubuwa, falyataharras sawaba, sai manzo Allah ya ce to yayi kirdadon abin da addede. Kana kokonton biyu ko uku cikin sallar ga, to mi addede wanda kake tsammani? Biyu. Kana tabbas kayi biyu, inda shakka ta shiga nayi uku ko biyu, to kayi kirdadon abin da addede, ma'ana kamar shi raka'a biyu. Jama'a muna gane ko? Fal yutimma alaihi, sai ya tunwaye sallah tai, tunda kaga kana kokonton biyu ko uku, sai ka tunwaye sallah ka kawo sallolin sauran raka'o'i. Summa li yasjud sajadatayn, sa'annan shi yi sujuda, sujuda guda biyu. Sujuda waɗannan iri ta ga ba'diya ta ko qabliya? Qabliya ko? Na'am, muttafaqun alaihi. Wa fi riwayati lil Buhari falyutimma, a riwayar Buhari cewa ya tunwaye sallah, summa yusallimu summa yasjudu, sa'annan ya sallame sannan ya yi sujuda. Kaga an ce ya sallame ne ya yi sujuda, ya zama sallame ba'diya ta da shi kenan. Wali Muslimin, a cikin Muslim, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam sajada sajada tayi sahawi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sujuda sujudan nan ta mantuwa, ba'da salami wal kalam, bayan an sallame sallah sannan aka yi ɗan maganganu, sallah bata cika ba, an yi muna kaza, an yi muna kaza, bayan an sallame kenan. Ba'diya ta ko qabliya? Ba'diya. To kun ga wagga ruwaya shine fahimta Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, cewa duk abin da ya kama ka cikin sallah, in ragi ne ka yi qabliya, in kuma ƙari ne ka yi ba'diya. An gane ko? Amma Imamu Shafi'i, Muhammad bin Idris Yaqubu Ash-Shafi'i, yana da fahimtar cewa duk abin da ya same ka cikin sallah ko mina na qabliya da kai, in ƙari kai za ka yi qabliya, in ragi kai za ka yi qabliya.
In kai ragi da ƙari.
Duk shi ga fahimta ce qabliya da kai.
Imamu Abu Hanifa shi ko ya tahi da cewa duk abin da ka yi cikin sallah, in ƙari ne in rage, ba'adiya za ka yi. Wa Maliki fasililin nukusan, kuma gaskiya Maliki ya yi su daraja, ya yi su hujjoji. Maliki sai ya rarrabe, sai ce wanda ya ƙari shi ba'adiya, wanda ya rage shi kabliya. Ina ganin kuma kama akan haka muke ko? Saboda mun karanta hadisan ƙari ba'adiya manzon Allah sun yi maimaituwa gare shi, sannan hadisan rage kabliya sun yi maimaituwa. Jama'a, mun fahimta? Me ka so ka ce, malam?
Akwai ragi da ƙari.
Me fara tahowa? Rage ya fara tahowa ko ƙari?
Ragi ka fara tahowa sannan a yi ƙari.
A yi ƙari, kabliya za yi.
Yawa shi.
Abin yayi. To, wali Ahmad wa Abi Dawud wa Nisa'i min hadisi Abdullah ibn Ja'far marfu'an: man shakka fi salatihi, duk wanda ya kokonto cikin sallati, kokonto ya shiga, to falyasjud sajadatayn ba'da ma yusallim, yayi sujuda sujuda biyu bayan ya sallame, ba'diya kenan. To wannan shine hujjar da malaman fiqhun Malikiya ke cewa manistan kahahu shakku sajada ba'da salam. Wannan kokonto ya aura koyo shi kai sallah kana ganin bata yi ba, kana ganin lalle kai rage ko kai kullun haka hake, kamar wani ciwo ne. Don akwai wanda gaskiya yana haka yake, haka yake shi kullun yayi sallah sai ya ga lallai akwai matsala, ko ya yi ƙari ko bai ƙari, kamar sahibu salas, sahibul rih, salasul bawl, salasul rih, duk wannan irin matsala ta rashin lafiya. Mutumin da kullun ya arwala sai ga arwala ce ta kare. Mutumin da kullun yayi hitsari gani yake bai yi tsarkin ƙwarai ba. Kullun ya zo sallah gani yake bata cika ba, ko ya yi rage ko ya yi ƙari. To an ɗaura masa in ya ƙare sallah nan shi ya sujuda biyu ta badiya. Haka mazhabin Malikiya suka ta. To hujjar su wanga hadisi kuma ba mu ci bai inganta ba, sai in mun yi bincike mu gano bai inganta ba, sai mu kawo wanda yake ingantacce. Wa an Mugira ibn Shu'ba, dai hankuri sai mun kare sai ke tambaya, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza shakka ahadukum, idan ɗayan ku yana kokonto, fa qama, sai miƙe tsaye, fi raka'atayn, cikin raka'a biyu. Kana kokonto a sallar da aka raka'a huɗu, sai kan miƙe tsaye cikin raka'a biyu, kuma kokonto haka, to falsatamma qa'iman, sai ka kammalu tsaye, ka yunkura haka da hannayenka da gwiwoyinka, Allah ya kaddare kuma sai ka yi da tsayin, to falyamdi, ka ci gaba da sallarka, wala ya kai ya dawo. Daga hadisi ne don haka ka faɗa mutum subhanallahi bayan ya miƙe tsaye, akwai rikici ba. Ya miƙe tsaye da hannaye ne da ƙawahu ne da kuma kila har ya fara shiga karatun Fatiha, ka kwaɗa mai subhanallahi. Hadisin ya nuna falyamdi, ya ci gaba, wala ya udu, kai ya dawo. Amma dai in kare sallar nan, wal yazjud sajadataini, yayi sujuda sujuda biyu. Hadisi yana matsala guda biyu. Fa in lam yastatimma qa'iman, idan bai yunkura tsaye ba, ya yunkura haka zai tashi, sai aka yi mai subhanallahi, an ga alamun miƙewa tsaye zai shi, to fal ya jilisi, ya dawo, wala sahawa alaihi, babu qabliya babu ba'diya gare shi. Wannan hadisi kun ga Abu Dawud ya rawaito shi da Ibn Majah wa Daraqutni, wa lafzun lahu bi sanadin da'ifin, isnadi rusashi ne, bai inganta ba, hadisi ne da'if. Kun san abin da sai bai inganta ba? Matsala biyu. Matsala ta farko, kokonto kakai, ko malamai suka ce al'asulu baqa'u ma kana ala ma kan, asalin abu yana nan yadda yake akan abin da yake. Yanzu misali, ni yanzu na yi arwallan magariba, yanzu labarin da nika baku nan, ina da arwallan magariba yanzu. Sai yanzu kafin ayi isha'i sai shakka ta shigan, arwallata ta kare ko bata kare ba. Yanzu kokonto ya shigo, ta kare ko bata kare ba. To malaman usul suka ce in ɗauki bata kare ba, sai in na ji abu biyu. Na farko, in ji warin rihin nan, in ji kuma sautinta. In ban ji wari ba, ban ji wannan sauti ba, shaidan na ya zo ya yi mini waswasi don ya nuna mini arwallata ta kare ko bata kare ba. To haka cikin sallah yake. In kana cikin sallah kana yaye yaye, kana yaye yaye, kana yaye yaye, shedan shi bai ji daɗi ba. In an kai kiran sallah an ce cirewa da shi yana tusa. In an ka zo za a yi kama, bai son a ambaci Allah, cirewa yake yana tusa. In an zo ya ga dai lalle dole sai an tada sallah kuma an tasuwa, to zai zo cikin kwai turu ɗiya ne yan ƙanana. Shine sai aka son ku haɗe sahu ku manne, barin wata ƴar kafa tsakankanin kafaɗa da kafaɗa ko ƙafa da ƙafa. To ɗiyan shedan, kamar yadda ke cikin Sahih Muslim, yana da ƙananan aljannu yan yara yan ƙanana, ka annan halhasbo, kamar ƙananan dabbobi yan ƙanana. To su yaka watso muku cikin sahu. In ya gado abin ya buwaye ku, Allah ya sa ku kangararru kuke ga sallah, Allah ya sa kakkahun kuke, kun yi askar, kun kore, babu wani matsala, to sai ya zo ya tunka tura muku shakka da kokonto, shakka da kokonto da yayaye. A ƙwarai ku bai kalika, ai shedan ya wace gaba ɗaya, shedan dan yawa ne. Wata ta zo wajen Imamu Zuhuri, ta ce ma Imamu Zuhuri, babu lokacin da nika tunane in yi yaye yaye, in ga jerin ga ya karkace, in ga waɗanga kujeru ya kamata a canza, sun daɗe suna kallon nan, sai in zan sallah. Ya ce shaidan na wala malam.
Shedan na ta ce in ta ɓoye sarka cikin hanteka ko wata kwalla ko wata kula, ta ce ban tunawa sai na zo ina sallah, kuma in ni sallama sallan nan kuma sai ya mantar da ni. Don haka abin da yake so ina sallah nan in yi saurin takaitawa don in je in ɗauko sarkan nan ka in sake mancewa. Ya ce duk yayi yayi ni na abin da ɗayan magani a yi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, kafin a fara karatun Fatiha cikin zuciya, don ka kore shi. Saboda shi ko duk inda aka ambaton Allah bai wurin. Allah ya muna maganin sa. An gane ko? Kuma shaidan wa bai mutuwa sai an busa ƙaho. A ƙwarai ko? Ai Allah ya yi alƙawali don yanzu ya ce rabbi anzirni ila yawmi yub'asuna, Allah kai mini jinkiri har ranar da za a busa ƙaho, kaka kashe ni sai za a tadda mutane. Qala, sai Allah ya ce fa innaka minal munzarina, kai na yi ma alƙawali zan jinkirta rayuwarka cikin waɗanda za su daɗewa, kowa sai ya kusan mutuwa sannan kai ka mutu. Qala, sai ya ce to fa bima agawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, tunda ka halaka ni. Shi dan da ka wada Allah ga magana fa, yace wallahi duk hanya ka wadda take ta kware sai na hana mutanenka su bi wannan hanya, kuma wallahi hanyar nan zan tsayawa, hanyar duk da ta sunna ta ƙwarai wallahi sai na hana musu biyarta. Kuma rantsuwa yayi la aqudanna lahum siratakal mustaqima, yace summa la'atiyannahum, zan zo musu min bayna aidihim, gaban su, in kawo musu yaye yayen harkar duniya. Kuma in ka auna haka gaskiya ko bai samu sa'a ba dai yana bisa hanya, balantana dai wani gefe ya samu sa'a. A ƙwarai, tunda yanzu in muka ɗauka awoyin da muke yi na sallah na sauran mintukan da muke duk an tattara su, laluran mu ta bukatocin duniya ya hewa bisa ga fuskantar lahira. Ƙwarai, duk da sallah mu ko wacce sallah dai iyaka minti 10 na buga minti 10 10 so biyar, minti nawa? 50. Muna da awa 24 cikin yini da dare ko? To kaga kila ma sai da irin waɗanda suka ɗan samu lahiya kila su tashi da dare su yi ta salloli, ko ba haka ba? To kaga kila su za su cin riba wasu 'yan awoyi na sa akawun ɗinsu a lahira. To amma dai hanyar biɗan lahiran nan ta hi kaɗan gare mu bisa ga biɗan duniya. Jama'a haka ne. La aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la'atiyannahum min bayni aydihim, zan zo musu gaban su, wa min khalfihim, zan zo musu bayan su, wa an aymanihim, zan zo musu daman su, wa an shama'ilihim, zan zo musu hagun su, wala tajidu aktharahum shakirina. Duk talakan da kai ban bari su gode maka kai Allah. Kuma wallahi haka ake. Yanzu in ka ɗauka yinin yau ɗai, ka san wallahi tallahi in ba a san ko ina ba, ka san al'ummar musulmi suna cikin matsala yau ɗai. Na farko dai wurare duk an rufe gidajen mai. Gumi ya koma gumin ga mai tsakkuwa, rudadden gumin ga da aka ce ma gumi sai kaga bala'i ma haka tsaye ne saboda babu zakai da yanka kaya musu cagen ciki. To 1900 yake, ko sisi ba a rage. Kuma jiya jiya naira 1600 yake da 50. Yanzu jiya zuwa yau ɗai an ƙara waɗanga kuɗi. Sannan magi ba a amsa kuɗi, komi ba a amsa kuɗi. Yanzu wani ke faɗa mini kayan muhara ina arwalla, ya ce mini wallahi malam ina ji ina gani ni ba da 200 a bani abinci, an haka bani, an haka bani abincin, wallahi gaba garan abincin ya ƙare kuma ban karya ba. Kuma duk duniya ban da komi in ba 200 ɗin gaba, kuma ba a ruhe ba, kuma muna da kwana 7 har yanzu ba a ruhe ba. Amma saboda muganci na mutanen mu, kasuwar daji rayin ɗan tumatur ɗin da tattasai wawan ga shi ma sun ruhe, sun kuma su fito ba. Kaga yanayi ne na jarabawa, Allah ya yi muna jarabawa. Sai ce kuma wallahi za ka samu mutane ba su gode ma Allah, kuma haka yake. Za ka ga mutum dukkan kuru ne kuɗi ne, wani ya ce to da dawa dai an gode Allah, abubuwa abubuwa Allah ya muna addu'a dai abubuwa su ƙara tahowa. Babu ruwan da abin da gare fa. Wala tajidu aksarahum shakirina, mafi yawan mutane ban bari su gode ma. Kaga kenan aikin shi nan na kware ko abinci mun ka ce ai kaga ana cin abinci a taya ba da kanka ga wani ya ce alhamdulillah. Allah kaga ce wallahi mallam ba mu alhamdulillah, ba mu bismillah, wani ma ya to wala tajidu aksarahum shakirin, shedan gaskiya ne, yayi magana, yayi magana. To amma a wata aya shedan da kai ne ya ce a'a ba kowa ne ka iya halakarsuwa ba, akwai ibadakal mukhlasina, bayan ka masu abu saboda Allah, su duk abin da za su yi ba su yi don wani, don Allah suka yi. To shi shedan ya ce wala ban yi musu. Allah ka ba mu ikhlasi, duk abin da za ka yi kai saboda Allah. To wannan abin da za ka yi saboda Allah, shedan ya ce wala ban yi ba. Kuma ya annabi Yusuf abin da ya tsirar da shi daga zina ga Zulaiha, Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasina. Shi annabi Yusuf yana cikin bayan mu masu ikhlasi, duk abin da shi saboda mu yake, shine samu hakari shi daga zina. Ikhlasi babu abin da kai shi. Shine sai in ka cika sharuɗa uku na ibada, to sai ka cika ikhlasi. Na farko ka yi ibada, ka yi ibada wasaka, ka yi sallah ga raka'a biyu, wacce kai raka'a biyu kayan ayi zuhur, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka yi raka'a biyu bayan azhur, wasaka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ka tashi da dare ka yi raka'a 300, wasaka. Ce a to amma ai sallata.
A'a, wacce a yi raka 300 wata bai da daddare dan ɗaya wahala. Ko a baka laƙani, eh? Wani an ka bashi laƙani ya kira ya sanamu so 10,000. Sanamu gunki a sanamu. Sai ya riƙa tasbaha kuɗi da shi in yayi, sai ya riƙa tasbaha ya kama ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, sai da yayi sanamu 6,000 da burbuɗi zai shiga na 7,000. Sai baki ne yayi kuskure sai ya kira ya samadu. Wa samadu? Allah. Sai Allah karɓa mai. Sai Allah ya goge wancan laihi da yayi na kiran gunki. Allah na ba Annabi Musa labari, sai Annabi Musa ya ce Allah missa ka karɓa mai kira guda. Kiran gunki so 6,000 ya shiga na 7,000, gunki bai karɓa mai ba, amma kai Ubangiji yana kiranka ya samadu sai ka amsa mai. Sai ce to Annabi Musa ya kira gunki so 7,000, ido so 6,000 ya shiga na bakwai, shi gunki bai karɓa mai ba. To sai ya kira samadu, sai samadu ya karɓa mai. In samadu bai karɓa mai ba lokacin da ya kira shi, me an bambancin sanamu da samadu? Ni Allah nawa. A'a, to zai kira ni in yi jinkiri, gunki ya ki karɓa mai. To in bai karɓa mai, an bambancin samadu da sanamu? Akwai bambanci? Gunki bai karɓa ba, Allah ya kira, Allah bai karɓa ba. Sai Allah ya ce to me an bambancin mu? Haka dole ya kira ni kira guda in karɓa masa. Jama'a mu kira Allah. Wallahi mallam mu kira Allah. Wani a baka wani lakani, kuma wanda zai baka lakani din sai haka tuwahi ne ko 200 ba su dan tsayana ma talauci ya mai yawa. Wai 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 ya baka lakanin kuɗi, wai ƙaryar banza. Kuma da ƙarshe kuɗi za ka bashi wa, ko ba kuɗi za ka bashi wa, yana baka lakani kyauta. Ƙarya ce alaji. Wallahi mutane in suna gane addini wallahi mallan za sauƙi, babu wani wahala alaji. A baka lakani kawai na ƙarya, dage da ƙauha, runce da ido inda kowa bai ganin ka, ka amshi wani lakani mallan kana ta giran gunki mata kana kwana. Ko matsala in kai an ka baka irin lakanin nan da an ka ba wani ya ce kiran aljani sadihu sadihu, sai ya ce mi ka kaso, sai ya ce ka dawo, sai ya haukace. Ba ya kiran aljani, Allah ya kira. Allah ka ba mu ikon aikata. Na to ina muke? Ina muke? Allah ka ce wa an Umar radiyallahu anhu, ko hadisin ta mun ce da ifi ne ko? An nabi sallallahu alaihi wasallam qala laysa ala man khalfa al-imami sahawun, babu qabliya babu ba'diya ga wanda yake bayan limami. Ma'ana in kana bayan liman to ba aza ma kai qabliya ko kai ba'diya ba, amma fa in sahal imamu, idan liman yayi rafkanuwa shi liman, fa alaihi wa ala man khalfahu, to wannan ya tabbata gare shi shi liman da waɗanda abbayansa. Don haka abin da ya ci liman ba mu ne dole su yi, koda ko bayan sun kare sallah masalla sun kawo rakawoyin da aka biyo su wanda aka tsere ma, za su ramka wannan abin da ya shahi liman. To wanga hadisi shi ma da ifi ne. Matsala guda cewa yayin mamu ba su yin qabliya ba su yin ba'diya, an gane ko? To mamu ai su ma masallata na, ko ba haka ba? Duk abin da ya shahi liman ya yi mi ya shahe su, amma akwai abin da liman bai doke musu, kamar abin da yake farilla ko? In ma mu wazo bai yi ruku'i ba, liman bai doke ma ruku'i, kabliya ce ko ba'diya ba ta isan ma, ko ba haka ba? Amma yana doke ma karatun Fatiha inda ake asirtawa, ko ba haka ba? Yana doke ma sami Allahu liman hamida in baka yi ba, da sauran dai abubuwan nan da ba wajibai ba na sallah. Wa an Sauban radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala li kulli sahwi sajadatani, kowace rabkanuwa akwai sujuda guda biyu ba da ma yusallimu, bayan an sallame, ba'diya kenan. To wannan hadisi ne da ifi shi ma, cewa kowace rabkanuwa mantuwa ka yi ba'diya, in ƙari ne ba'diya, in ragi ne ba'diya, shi ma bai inganta ba. Waccan dai magana ta Imam Malik ne muka faɗi ta yi inganci, ko ba haka ba? Ƙari a yi ba'diya, ragi a yi ƙabliya. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawuda wa Ibn Majah bi sanadin da. To za mu shiga wani sati, za mu tashi bayani game da sujuda cikin Alqur'ani. In an karanta aya an haka wuri kaza za a yi sujuda. Abinda mun karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi Allah ka yafe muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.